Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Alƙalamin Ƙaddarata, kashi na 26 na marubuciya Sajida, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Kayan ta koma ta kwaso ta da ta shiga aikinta. Aiki ne da ta riga ta saba, aiki ne da take yin sa da farin ciki. Ba je kana yi ka ba dan ka zam dan kamar ya zamto maka dole. Aiki ne na kwanciyar hankali. Hakan yasa Anisa ta gama gyara ko ina, ta kunna turaren wuta, sannan ta shiga ninke kayan da ta wanke jiya, ciki har da gajerun wandunansa da ta zuba turaren ruwa ta dan ajiye saman kujera dan su bushe kafin ta ninke. Hakan yasa ta shiga kiciniyar ninke zanin gadon hankalinta kwance. Buɗewarsa da shigowarsa da tafiyarsa mai ɗan gaggawa saka ta ɗan waiga ta kalle shi. Shi ma tsayawa ya zubawa wandunan nasa a ido. Da mamaki ya kalle ta, da sauri ya kalli wajen wandunan nashi. Ita ma wandunan ta kalla, sai ta samu kanta da tunanin abubuwan da bata yi tunani da ba. Tsintar kanta ce da tambayar kanta a ƙasan zuciyarta. Shuwar kuwa lafiyar ke ƙalau? Wandonsa fa kika wanke kika kuma fitar zaki ninke. Kin ga kallon wandunan yake yi, idan ya sake kwatanta ki kamar kwartuwa fa. Ke kan kin zama wacce bata san ciwon kanta ba, wacce ta lalace ko? Ya kike so ya ce bayan dama ya gama fassara ki mara kunya? A hankali ta ɗago da dubanta tana satar kallonsa, ta sauke fuskarta akan fuskar shi. Kai, sojan nan ba dai kyau ba wallahi. Sai ma idan ya haɗe fuskarsa, kyan nashi ya fi fitowa. Idanuwanta cikin nasa suka sauka tsamo-tsamo. A hankali take kifta ido tana kallon shi. A hankali ta buɗi baki ta ce, "Na ga sun yi datti ne sai na wanke su, baka ga irin dirzar da suka sha ba." Idanuwansa ya rintse yana jin ikon Allah da ke faruwa da shi. Ya sake buɗewa yana kallon ta, ya ga tsayen take abinta. Dan kifta ido yana sake kallon ta yana karantar ta. Gabaki ɗaya yarintarta da ƙananan shekarunta ne suka bayyana a idanuwansa. Sai yanzu ma ya samu kansa da tunanin anya ta kai shekara 17 kuwa. Haka kuma ya shiga tunanin shin me ya saka ta zaɓi rayuwar bariki da aure-auren maza a rayuwarta. Duk da ya san da wahala abin da aka ce ya ratso ya zo ƙasar nan ya ta zamto nutsatsiya, amma sai ya samu kanshi da tunanin ko ma me bai dace a ce yarinya ƙarama a irin ta ce ta saka kanta a muguwar rayuwa haka ba. Abin da yake bashi mamaki na gaba shine irin yadda take tsayawa a gabansa kamar tana jiran yayi magana ne. Kanta tsaye tana kallon sa. Bai san me take kallo a jikin shi ba. Kallon nata kuma ba irin na matarsa ba ne ta can. Ita waccan daga nesa ne take kura mishi ido, da zarar ya kalle ta kamar munafuka sai ta sunkuyar da kai. Ita wannan ba ta kallon nasa sai idan tana jira ya bata amsa. Irin yanda kuma ta bashi amsa kai tsaye na matuƙar bashi mamaki. Wai shin ita ba ta jin tsoronsa ne? Iskar bakinsa ya ɗan furzar yana nuna mata hanyar fita ya ce, "Kin yi baƙuwa, ki je." Ido ta ƙara kura masa ta kalle shi, ta kalli hanyar da ya nuna mata. Ta ce, "Ni kuma baƙuwa a nan?" Ya salam, ya faɗa yana dafe gaban goshinsa, ya tattara hannayensa ya ɗago duka biyun. Ya ce, "Ke mu nawa ne a ɗakin nan? Ko aike na kika na je na gano miki ke ɗin ko baki ba?" Da sauri ta zagaye shi tana faɗin sorry, ta nufa hanyar fita. Har ta kama ƙofar za ta buɗe, muryarsa a can ciki ya ce, "Shuwar." Turustai tana jin gabanta yana faɗuwa, hakan kuma ta jiyo a hankali tana kallon sa. Hannunsa ya ɗago a hankali ya nuna mata hannunta, sannan a saman leɓensa ya ce, "Ba ni." Hannun nata ta kalla, ido ta zaro domin gajeren wandonsa ne a hannun nata baki irin mai haɗe da fan ɗin nan. Da sauri ta karasa ta kama hannun nasa da hannunta na dama ta saka masa wandon. Ta rufe tana ƙara zaro idanuwanta, ta juya da gudun da ya saka shi bin kafafuwanta da kallo da hannayenta da ke yarfewa ta fice kwata-kwata. Ƙofar da ta rufo masa ya ƙura ido na ɗan lokaci yana sauke ajiyar zuciya. A hankali ya nufi wajen da wandunan nasa suke ya ajiye ɗayan. Ya nufi wajen gadonsa ya zauna yana kai hannunsa kusa da hancinsa. Ya ɗan goge hancin nashi. Sassanyen kamshin turaren ruwan da ta zuba wa wandunan ya daki hannayensa. Hakan ya sa shi lumshe idanuwansa a hankali. Sannan ya buɗe ya zuba wa hanyar da ta fita ido. Yana sauke ajiyar zuciya kafin ya taɓe bakinsa. Ya ɗan kwanta domin yana son ya ɗan huta. Nahid ta faɗa da ƙarfi tana zaro ido, sannan ta shiga sakkowa da gudu-gudu ta nufo Nahid ɗin da ta miƙe tsaye ta ma tana kallon ta. Hannaye suka buɗe wa juna tamkar waɗanda suka shekara ba su ga juna ba, suna ƙyalƙyala dariya suka rungume junansu. Da muryar dariya da kuka-kuka da ihu.
Irin na farin ciki, Nahid take cewa, "I miss you, na yi missing ɗinki sosai. Sai nake ji kamar zan yi hauka idan na waiga ban ji ihunki ba. Kin ga saura ƙiris ya sake ni na dawo abina. Ina missing ɗin muryarki." Nahid ce ta ɗago daga jikinta tana kallon ta ce, "Ke tsaya don ubanki, ya sako ki." Shuwar ce ta ɗan kifta ido tana kallon ta ta ce, "No, ba haka nake nufi ba." Nahid ce ta kama hannunta ta ja sai saman luntsumemiyar kujerar da ke girke. Suka lume abin su tana kallon ta. Ta ce, "Farka don ubanki, na ce ki farka. Idan ya sake ki ma babu inda za mu tafi. Ki ashe ba ki da hankali, har yanzu kina kan bakanki na ya sake ki? Shi yasa kike zaune da zani a saman rigar bacci da safiyar Allah. Ina matsatsin firgitattun kayanki ne ko na bacci? Ai akwai wanda muka kawo miki. Shuwar, kar ki ce mun ba kya kwana a ɗakin sa tunda kika zo." Shuwar ce ta zuba mata ido bata ce komai ba, a ƙasan zuciyarta tana ayyana. Duk tunani take wannan mutumin wani mutumi ne mai sauƙi ko? Ko dan kun ji ana kiransa da babba, ko ji kike wani namiji ne da zarar ka saka matsatsin kaya kake tafiya da shi, kana tafiya da shi a gabansa zaka ɗauke hankalinsa. Bata san cewa wannan mai kama da aljanin ya fita taurin kai ba, ba ma wannan ba, bata san cewa baya cikin wa'annan irin mazajen ba. Birkitacce ne. Kina nufin har yanzu? Nahid ta faɗa tana kallon ta da zaro ido domin bata ƙarasa ba ganin yadda Shuwar ta zaro ido. Shuwar ce ta dafe abarta tana faɗin, "Kin ga matsala ta da ke fa kenan, kin gani fa ko?" Nahid ce ta taɓa hannunta tana kallon ta. Ko ba shi da lafiya ne, ko ke ce da yayi iskar? Shuwar, mijinki ne fa, kwana har biyu da ke. Kwana har biyu kina a gidansa amma ki ce kwata-kwata baki je ɗakinsa ba. Me haka? Inna lillahi, na shiga uku na lalace. Shuwar, duk uban kuɗin da na kashe na siyo miki magunguna na gyaggyara jikinki, nake ta yi miki gyara ba ƙaƙƙautawa. Ke ina safarki? Ban hana ki zama ba safa ba. Wayyo duniya, Shuwar, kina kallon ƙato yana shiga yana fita. Ko da baya so, ai sai ki masa dole ko? Sai ya so ki ko ba dan halinsa ba. Wannan karan Shuwar sai kawai ta zuba mata ido ta kasa ce mata komai. Sai da ta rasa ta ce, "Wai me ya ki ne?" Nahid ce ta ɗan kalle ta ta ɗan yi tsam sai kuma ta gyara zamanta tana murmushi. Ta ce, "Na yi ƙaura ne fa. Ai mun ma yi magana da shi, kin ga ya sa an sauke ni. Baki ga yadda aka amshi kayana ba, aka yi min maraba, aka ce ga ɗaki na da komai da komai. Shuwar, kin samu duniya, Allah ya baki kiyama." Shuwar ce ta zaro ido tana kallon ta ce, "Kin yi ƙaura ina? Ni da nake shirin tafiya sai kuma ki zo? Waye ya sauke ki? Ba dai wancan dunkum ɗin ba. Na yi tsakani da Allah, me ya kawo ki irin me ya kawo ki gidana? Me yake yawo a kwakwalwarki? Ke kin san ai ba zama zan yi da mutumin nan ba. Na san kin gane ba zama zan yi da shi na dindindin ba, amma shine kika yi ƙaura kika da nan ko? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nahid, ina yayanmu yake? Gaskiya sai dai mu koma wajensa tare. Wama me yasa baki zauna a wajen yayan namu ba ne?"
Nahid ce ta zaro idanuwanta da fada-fada ta ce, "Ke da barin gidan kun ci uwa ku. Na ce kun ci uwa ku. Kuma da kike cewa wai ina yayanmu, yana nan bai ma san na taho ba. Ni ba zan iya zama a gidansu ba, sai kumbiya kumbiyar munafunci suke yi. Yana san ɗa baya so ga zai je ɗakin Fauziya. Ita ma wani take jin kunya dan wani tsohon munafunci. Ke ni gidansu ma ba hayaniya wallahi, ni kuma na saba ana haya-haya ko yaya ne. Shuwar, wai ko dai korata kike yi ne? Kuɗi kika yi kike korata ko Shuwar?" Shuwar ce ta rafka tagumi tana kallon yayar tata. Wai irin abin nan take na ɗaukaka ƙaramin abu don ta saka ta a uku. Wai da wani yare ne take so ta kwatanta mata dalla-dalla waye Muhi? Da ya take so ta kwatanta mata shi ɗin ba kalar maza 'yan soyayya ba ne. Muhi bai yi kama da wanda zai iya tattalin mace ko nuna mata yana son ta ba. Domin shi matan suke yi wa haka, ta yaya shi zai fara yi wa wata? Shi kenan ita sai ta zama banza a banza kenan ko? Ta zauna da ƙato sai dai ta rinka a rarrashinsa, shi ba zai rarrashe ta ba. Ai ba haka ba ne rayuwa gabaki ɗaya, ba haka ba ne. Ita burinta ta samu namijin da zai kasance mai yawan maimaita mata kalmar so, wanda zai ringa faɗa mata ba dare ba rana cewar ita ce abar son shi, wanda zai zama tamkar rediyo idan tana gefensa. Amma wannan mutumin idan ya buɗe baki dan ya mata masifa ne. A kwana biyun nan da ta yi da shi za ta iya cewa kyautata masa take yi, amma shi ɓata mata rai yake. A hankali ne ta ce, "Da kin san abin da ya koro ni gidan nan da sassafe, Da baki nemi na koma ba, dan na san ranki sai ya ɓaci Shuwar. Shuwar ce ta cire tagumin tana kallon ta ce, wani abu aka yi miki? Na ce ta sauke ajiyar zuciya ta aro jarumta za ta fara magana wayarta ta shiga kuka. Kin dubawa ta yi domin a tunaninta yayansu ne ko Fauziya, ba ta san cewa malam ba ne. Da ta ɗauka ta gindaya masa sharuɗan da ta gama zana wa ranta, sannan ta faɗa masa ya ji kunya wallahi. Ta danne wayar ta haɗe hannayenta ta ce, abbanki ne Shuwar, abbanki ne ya ba matarsa waya ta zage ni ta ce min karuwa. Gaban Shuwar ne ya faɗi tana kallon ta ce, anti kalle ni, ki kalle ni dan Allah ki faɗa min gaskiya kin ji, abban nawa. Na ce ta tafa hannuwanta, na ce ta dafa hannuwanta tana faɗin, to ƙarya zan miki ne? Na rantse da Allah tsakiyar dare muna maganar ki da shi jiya kawai ya tashi ya kai mata wayar ɗakin ta. Ta rinka ɗura mana ashar har da maman fa da abban mu ta zaga, ta kuma ce min karuwa wai ina kiran mijinta tsakiyar dare. Zuciyarta ce ta fara tafasa a zaunen da take tana kallon antin nata, ta dan ware zamanta tana kallon ta, ta ce Nahid, na Allah ki rufa min asiri ki faɗa min yadda abin ya kasance kin ji, kar ki saka na aikata abin kunya, domin idan matan nan ta taɓa ni ta kwana lafiya to ban da ki, bana tunanin zan iya ƙyale ta a yau Nahid. Me ya haɗa ku? Me ya haɗa ku waya da abbana? Kin tabbata shi ya kai mata waya? Abbana ba zai aikata haka ba Nahid. Ki faɗi yadda abin ya kasance don Allah. Ɗauke hannuwanta ce daga dafa hannuwanta da ta yi. Da mamaki ta kalle ta ce, kai Shuwar, a ganin ki ƙarya na faɗa miki? Zan miki ƙarya ne dama? Wallahi gaskiya nake faɗa miki. Ki abin kunya fa abanki ya riga da ya aikata shi, sai dai fatan a kiyaye gaba kawai. A zafafa take kallon ta har ta muskuta ta gyara zamanta. Ta ware kafafuwanta sosai irin zaman nan wanda ko masifa kake ji zaka ji daɗin jijjiga jikinka yadda kake so. Hannun rigarta ɗaya ta ɗan kalmashe wanda ya sauko damtsanta, ba don wai don ya mata yawa ba sai don kawai ta ɗan ji iska. Kafin ta ce wani abu suka ji takun sakowar shi daga sama, da ɗan sauri-sauri yake sakowa saboda wasu takardu da yake son bawa ɗaya a cikin yaransa ya kai mashi ofis. San bai kula da tsiyarsu da suke yi ba, dan shi sauri yake yi kawai ya nufi hanyar da zai fice daga falon gabaki ɗaya. A yanayin neman fitina rigima ba tare da ta gyara zamanta ba, ta ce jimana. Har zuciyar shi bai yarda da shi take ba, don haka ya wuce abunsa. Har ya kama ƙofa zai fita ta ɗaga muryarta yadda zai ji ta ya kuma fahimce ta, ta ce jimana malam soja. Cak ya tsaya hannun shi na kan hannun ƙofar amma ya kasa jawowa ya buɗe. Ya juyo ya zuba idanuwansa a kanta. Na yadda ke kallon shi da mamaki ta bubbuɗe ido ta rufe baki, mamaki na neman kashe ta, tana salallami tana Allah ya ji kaina tun ban mutu ba. Sassauta murya ta hankali ta ce Shuwar, ashe dai haukan da na ji ana raɗe raɗi a kanki gaskiya ne. Yanzu ke dan ubanki wannan ɗin ne daga zaune kike cewa wai jimana? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zumbur ta miƙe ta ɗauki mayafinta ta ce bari in koma ɗakina, wannan lamari naki sai addu'a. Kallon fuskar Naidi yayi sanda ta zo kusa da shi, dan kaucewa yayi kaɗan tare da sakin hannun ƙofar ta raba ta fita. Sai da ya ji ta rufe ƙofar ya da duban shi a kanta. Tasowa ce tana gyara hannun rigarta. Ta kai kusa da shi sannan ta tsaya kallon fuskar shi ce ta ce dama ina so zan fita ne anjima, zan je wajen abbana. Gefen sa ya dan kalla yana sakin murmushi na gefen labba mai ciwon gaske yayin da zuciyarsa ke ci gaba da raya masa. Duk daɗi ne ya ja masa wannan waƙiya, amma yanzu zai wa tufka hanci ta yanda za ta bambance aya da tsakuwa. Damtsanta ya damƙa da ƙarfi da ya san za ta iya ɗauka, ihu ta saki na bala'in da ya ziyarce ta, amma sai ta ji bakinta ya yi ɗib, ta kasa furta komai. Gabaki ɗaya ɗaga ta irin ɗagawan nan da ke raba mutum da ƙasa, kuma ga hannayen shi riƙe da damatsanta. Wutsul-wutsul ta fara yi da ƙafafuwanta tana roƙon ya duro da ita ƙasa, domin ta tabbatar ba fa a ƙasan take ba, ɗaga ta ake yi. Leƙowar da ta yi ta ga ta zarta da ƙasa, hularta ta faɗo. A kiɗime ta dako ta ɗan kalli fuskar shi ta roƙe shi Allah annabi ya sauke ta a ƙasa, dan yanzu ta tabbatar a sama take. Ɗagowar da ta da sauri ta sa gashinta da hular ta faɗi ya zubo ya rufe masa fuska. Iskar bakin shi ya huro da ƙarfi ya hure gashinta, hakan ya sa ta rintsa idanuwanta saboda iskar da ya huro mata. Ido cikin ido suka kalli juna wanda ita duk ta bubbuɗe su saboda alamun tsoro. Shi kuwa idanuwansa ya yi ja.
Bakinta da ke buɗe alamar tsoro da firgita yake kallo ɗan tsirir da shi, amma haka take iya yanko mishi magana iri-iri. Jijjiga ta yi kamar yadda zaka zazzage shinkafa ko dankali a cikin buhu. Hakan ya sa shi rintsa ido, kanta ya shiga wukil-wukil. Domin kuwa ta jijjigu sosai. Ɗagowa ya kalla ta jijjigun koko da saura. A ƙasan makoshinta take faɗin, "A'a, ka yi haƙuri." Dakatawa ya daga jijjigatan da yake mata yana kallon fuskarta don ya samu gamsuwar ta dai jijjigun. Daga tsayen nan ba tare da ya rusuna ba ya sake ta da tunanin ta faɗo yanda za ta ɗan samu karaya ko shida ce. Amma ikon Allah sai ta faɗa kan kafaɗansa, amma rashin ƙwarin jiki da kuma dawowar da bata yi daidai ba saboda girgizar da ta yi, sai kawai ta zama yan bori a ƙasa sai da ta sake rufe idanuwanta ta dafe ƙugunta tana faɗin, "Wash." To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.
Sannan.